Na ga ta kaina, babi na 55. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk yanda ta so fita, Umar hana ta yayi. Dan mugunta ma Hafsa kulle gidan take, idan ta saka ta aiki ta ƙi sai ta jibge ta. Yaranta ma a falonta suka ci abinci, su mata kaca-kaca da falo da ɗaki, bata isa ta yi magana ba. Da mugunta ma yaran suka faffarka kujerunta da reza. Da zuciya ya ɗebe ta, haɗa yaran ta yi ta zane su. Da yake sabida baƙin cikin ganin tsadaddun kujerunta da suka yaga. Sai dai yaran na fita sai ga Hafsa nan daga kokawa ta mata shegen duka, ta kumbura mata fuska. Tun daga ranar bata ƙara gigin taɓa yaranta ba. Tana ji tana gani yaran Hafsa ke wulaƙanta mata kaya, bata isa ta yi magana ba. Kuka take ci sosai, tana nadamar ma auren Umar ɗin. Dan gwara zamanta ba auren da irin wannan ƙuntataccen rayuwar da take. Sati ɗaya da kwanakin da ta tafi, ji take kamar ta yi shekaru kurkuku. Ta sha yunƙurin guduwa da daddare. Hafsa da take cewa mayya na dawo da ita. Dan Hafsa so take sai ta azabtar da ita kafin ta sa Umar ya sake ta. Dan ba ƙaramin kamu ta yi wa Umar ba. Bai isa ya ƙetare umarninta ba. A yau ma kamar yadda Hafsa take tilasta mata aikin gidan. Ta fito ana idar da sallah asuba ta fara aikin gidan. Da gayya ma yaran da suka jiƙu da makirci ke ɓata ƙaton gidan da shara. Ta goge ta zo ta ɗora babban tukunya ta ɗora musu abinci. Ita kuwa Hafsa haka za ta fito da jiƙaƙƙen kai tana mata murmushin mugunta. Dan Umar sau uku kenan yana kwashe ta da mari idan ta bijirewa umarnin Hafsa. Zuwa yanzu ba abin da ta tsana sama da zaman gidan auren. Dan ta yi aure ne don ta ji daɗi. Sai gashi tana shan wuya da ko a mafarki bata hasashen da gaba. A haka ta gama abincin, Hafsa ta juye ta bar mata ƙanzo. Ta kankara ta ci, ta ƙara wanke-wanken, yaran suka fita gaba ɗaya har da Hafsa. Sosai Safiya ta ji daɗin fitarta. Ta shiga ɗaki da sauri ta ɗauko mayafinta ta fita ita ma. Duk da nisan dajin da suke zuwa wajen shugabarsu. A haka ta naɗi tafiya mai nisa. Tana isa bukkar ta hau yaren tsafinsu. Sai dai har ta gama babu shugabarsu, babu dalilinta. Kamar ta yi kuka, a haka ta fito daga dajin ta koma gida. Tana shan alwashin kwashe kayanta ta tafi, don ba za ta iya ci gaba da zaman bauta ba. Sai dai tana dawowa ta tarar da Umar a ɗakinta. Ya wani marairaice ya hau bata haƙurin bai san me ya hau kansa ba. A taƙaice a ranar ya kwanta da Safiya yana samun natsuwa. Ya sauka daga kanta ya rufe ta da dukan. Ita ba budurwa bace, 'yar iska ce. Ita a ranar Umar ne ya karɓi ragamar mugunta, yayi ta azabtar da ita da aiki, yana zagin ta akan ita 'yar iska ce. A irin wannan yanayin da Safiya ke fuskanta, azabar wahala daga wajen Umar da Hafsa. Da yamma Safiya na jirar wankin da Hafsa ta loda mata. Bayan ta gama wawwanke mata, ta kuma faffasa mata mari. Hajara kuwa suna isa Kalaba, ta ɗau hanyar gidan Umar da yake sananne ne da lodin kayanta da ta ɗora a ka. Ko sallama bata yi ba, ta shiga ƙaton gidan da tun a waje ta fara ɗan jin sanyi samun wajen da zata zauna mai kyau. Don ko mai za a yi sai dai a yi. Wallahi zamanta zata yi gidan, tunda Safiya ce silar siyar da gidan da take zaune cikin rufin asiri. Kamar a mafarki Safiya ta ji muryar Hajara. Tana ɗagowa kuwa ta ga ita ce. A guje ta yi wurgi da bokitin hannunta ta je da zummar ƙanƙame Hajara. Don gani take kamar zuwanta ne zai saka ta bar gidan. Hajara kuwa sakin kayanta ta yi a ƙasa, ta matsa tana isowa wajenta. Ta kwashe Safiya da wani mahaukacin mari. Tana, har ni zaki yaudara? Ina uwarki Safiya? Har ni da na haife ki zaki cuta? Ki ha'ince ni, ki sa na siyar da gidan Nasir don na miki kayan ɗaki. Iya nan bai ishe ki ba, sai da kika kwashe kuɗin da kika bani don na siyi ƙaramin gida. To wallahi tallahi sai kin fito min da kuɗin gidan ko kuma na zauna a gidan nan, tunda bani da gidan, bani da inda zan zauna. Safiya hannunta ta ƙara ƙoƙarin ja don ta kai ta ɗaki. Sabida Hafsa da ke zaune akan tabarma da ta zubo musu ido sam bata san abin da ke faruwa. Hajara ci gaba da bambamin masifa ta yi, tana kwashe wa Safiya albarka da ke ta jan hannunta. Hafsat kuwa ta miƙe tana dakawa Safiya tsawa. Tana, wace wannan zaki shigo mana da ita gida? Hajara wani mugun kallo ta mata, ta kalli Safiya tana, halan wannan mai zubin mazan ce kishiyarki. Ni ce mai zubin mazan? Hafsat ta ce cikin mamakin Hajara. Hajara kuwa ta ja tsaki, ta fara ƙoƙarin shiga ɓangaren Safiya.
Hafsa kuwa ta jawo ta ta kifa mata marin da sai da Hajara ta ga walƙiya. A taƙaice har waje Hafsa ta fitar da Hajaran, ta kuma rantse ba za ta kwana a gidan ba. Hajara haka ta kwashi kayanta ta nufi gidan Lami, tana shan mugayen alwashi akan kishiyar Safiya, dan ta gane Safiya bora ce a gidan. Sai dai shi ma gidan Lamin da ta iso kwana 3 ta iya yi, saboda abinci sau ɗaya ake ɗorawa a gidan saboda talaucin da suke fama da shi. Gashi shi kansa mijin Lami wani gani-gani yake wa Hajaran. Hakan ne yasa ta ƙara tattara kayanta da kuɗin mota ta nufi tasha. Ta hau motar Kano, inda ta yanke zama a gidan Tijjani, tunda bata da inda zata zauna. Har daji ta nausa dan shugabar su ta gano mata inda Nasir yake, ta kuma ƙara roƙar ta madubin tsafi da na ƙarfin su, har ta ƙaraci yaren tsafin da ke sa ta bayyana a gaban su bata bayyana ba. A mugun gajiye ta isa gidan Tijjanin, inda ta ci karo da shi a bakin ƙofa zai fita masallaci. Turus yayi da ya ganta da niƙi-niƙin kaya. Hajara kuwa ta sauke kayan daga kanta, tana bani hanya na wuce, ka tsaya kana kallo na kamar baka san ni ba. Ka shigo min da kayan nan maza, tace tana matsar da Tijjanin tare da shigewa cikin gidan. Tana ƙara haɗa rai don so take ta gwada ƙarfin uwa akan Tijjani, ya mata biyayya kamar yadda Nasir ke mata. Duk da ƙasan zuciyarta tana ɗan jin shakkar Murjan. A falo ta tarar da Murja da jaririyarta a hannu da bata fi kwana 2 da haifarta ba. Kallon kallo suka yi wa juna a daidai lokacin da Tijjani ya shigo da bakonta yana, "Umma, wai daga ina kike na ganki da niƙi-niƙin kaya?" "Daga Kalaba nake, na kuma dawo nan da zama. Dan Safiya ta siyar da gidan Nasir ta yi wa kanta kayan ɗaki. Bani da wajen zama, shi yasa na yo nan. Dan ni na haife ka, ina kuma da iko da kai. Matarka bata isa ta hana ni na zauna a gidan nan. Korar yunwa da ta min a baya, wallahi ba zan ɗauka ba. In dai ta gwada min kuwa, wallahi sai ka sake ta." Mamaki ne ya rufe Tijjani a lokacin da Hajara ta ce Safiya ta siyar da gidan Nasir. An yi wa Safiya kayan ɗaki. Cikin mamaki ya ce, "Umma, Safiya ta siyar da gidan Nasir fa kika ce? Ban gane ta siyar da gidan Nasir ba. Umma, yanzu gidan Nasir kuka siyar don a yi wa Safiya kayan ɗaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajara tsaki ta yi, ta miƙe tana, "Duk ba laifin kai da Nasir ɗin ba ne ba. Ku yi wa Safiya kayan ɗaki kun ce ba ku da kuɗi. Kar ka sake ka dame ni da tambayoyi, ka ji ko?" "Umma, kin san Allah ba zan ɗauki abin da kuke yi wa Yaya Nasir ba. Ba zan hana ki zama a gidana ba. Amma wallahi bana son hayaniya da takura. Don gaskiya ba zan ɗauka ba." Daga haka ya fice waje, yana jin baƙin cikin siyar da gidan Nasir ɗin da ta ce sun yi. Har mamaki Nasir ke bashi da ya bar Hajara take gara shi yanda ranta ke so. Hajara kuwa inda suka zauna da Safiya nan ɗakin ta shige abinta da kayanta. Ta fito daga ɗakin ta shiga kicin kai tsaye. Ta zubo abincin da ta gani ta dawo falo ta zauna tana hararar Murjan da ke mata wani irin shu'umin murmushi. Tana girgiza kai don ta ɗaga mata ƙafa ne kawai don Tijjanin na nan. A taƙaice duk inda Hajara ta so ita ma ta nuna iko da isarta, kasawa ta yi, don Murja shu'uma ce ta gaske. Don haihuwa da ta yi ya sa danginta suka cika gidan. Tijjani kuma ba wani zama yake yi ba. Yana fita za su yi ta yi wa Hajara rashin mutunci. Bata isa ta tanka musu ba. Idan kuwa ta saka abu a bakinta, sai dai idan Tijjani ne ya dawo ta roƙe shi ya bata. Ta roƙe shi ya bata. Makircin Murja kuwa sai abin da ya ƙaru, don kawai ta bar gidan. Hajara kuwa duk yadda ta so yi wa Tijjani bayani sai ya ce mata shi baya son tashin hankali, shi fa ba Nasiru ba ne ba. Idan ta masa hargagin ita fa uwarsa ce, bai kamata ya fifita Murja a kanta ba. Sai ya ce wane shi ya fifita Murja a kanta, a haka zai maida ta mahaukaciya yana mata dariya. Sosai ta gwammaci zama a ko'ina da zaman gidan Tijjanin. Dan sau uku kenan Murja na mata duka. Ba yanda bata yi da Tijjani ya sake ta ko ta tsine masa ba. Ya ƙi sakinta, ya ce mata yana son matarsa. A haka za ta rufe ido ta masa mugayen kalamai idan Murja ta mata wani abun. Shi kuwa Tijjani sai ya fice ya bar gidan. A ranar da ta cika wata 3 a gidan Tijjani, a ranar Safiya ita ma ta duro gidan da cikinta da takardar sakin da Umar ya mata. Wiwi tana kuka da lodin kayanta. Tijjani kuwa rantsuwa yayi ba za ta zauna masa a gida ba, sai dai ta nemi wajen zama. Sai da Hajara ta hau masa kuka ya bar Murjan ta zauna. Don ko ba komai ta ji daɗin ganin Safiya da sakin da aka mata. Don zuwanta zai saka ta ɗan samu sauƙin wani abun.
Daga wajen Murja. Su kuma nemi hanyar da za su ci uban Murjan su ɗau fansar duk abin da ta musu. Sai dai zuwan Safiya gidan yasa Tijjani ya buɗe kwandunan rashin mutunci. Baya ɗaga wa Safiya ƙafa ko kaɗan. Duk da ƙanwarsa ce ya bala'in tsanarta. Ga Murja ita ma a gefe tana gana musu azaba. Ɗan kuɗin da Safiya ta zo da shi na kayan ɗakinta da ta siyar a can Kalaba da bai yi albarka ba, da shi suke siyan abinci idan Murja ta hana su. Sosai suke rufe ido suna neman bokan da zai musu aiki akan Murja. Hafsa da Umar da suke ganin su ne maƙiyansu a duniya bayan Na'ima. Ganin kuɗinsu ya tasama ƙarewa yasa suka yanke shawarar fara siyar da ƙosai a waje. Safiya ce ta tafi siyan kayan da za su buƙata na ƙosai a wani shago da ke can ƙasa da su. Kamar an ce ta waiga, ta hango Nasir da Tijjani a tsaye nesa da su suna magana. Hakan ne yasa ta gwalo ido tana kallon su. Ganin Tijjanin ya hau vespansa ya tafi, shi kuma Nasir ya fara ƙoƙarin tarar taxi, yasa ta yi saurin fitowa daga shagon, ita ma ta nufi titin da sauri tana rufe fuskarta. Tana isa titin Nasir ya samu taxi ya shige, ita ma ta tari wani da sauri ta shige, ta rinƙa bin bayan Nasir. A taƙaice a haka ta rufe fuskarta ta bi bayan Nasir har ƙofar gidan Na'ima. Ta gwalo ido a lokacin da ta ga su Minal sun fito suna masa oyoyo. Ya riƙe hannunsu suka shiga gidan. Sai da Safiya ta faɗi ya kai sau uku saboda azabar saurin da ta koma gida ta sanar da Hajara kamar ta tashi sama. Ido rufe ta ƙara hawa taxi ya maida ta unguwar su Tijjani. Ta ce ya jira ta ga ta nan fitowa. Hajara kuwa Safiya na bata labari ta hau haɗa kayanta. Tana gode wa Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci suka jidi kayansu suka zuba a taxi. Suka ɗau hanyar Ɗorayi kamar su karɓi tuƙin, don gani suke kamar ba tafiya taxin ke yi ba. Suna isowa ƙofar gidan, jiki na rawa suka miƙa wa mai taxin duk kuɗin hannunsu. Kowacce ta fito da kayanta da kanta, bakinsu a washe kamar gonar auduga. Sosai suke ji kamar sun samu 'yancin kansu. A ƙofar shagon da Isuhu ke sallamar mutane suka tsaya suna ƙarewa gidan kallo. Hajara ta shiga shagon ta ɗaga kai sama tana kallon yadda shagon yake cike da kaya. Har da buhunan ɗanyen abinci ake siyarwa a shagon. Da farko bata gane Isuhu ba, sai daga baya ta ce, "Shege, ashe kai ma nan ɗin ka gudo. Shi yasa ba a ganin ka. Kai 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 Safiya, kin ga ƙaton shagon da Nasir ya buɗe? Amma muke zaune a gidan Tijjani muna shan baƙar wahala. Kawai sabida an siyar mai da gida, sai ya min ƙaryar zai shiga duniya. Ashe yana nan yana jin daɗin rayuwarsa da Na'ima da 'ya'yansa. Wannan ba shagon Yaya Nasir ba ne, shagon Anty Na'ima ne." Isuhu ya ce yana haɗa rai tare da fizge biredin da Safiya ta ɗauka. Dan baƙar yunwa take ji, cikin jikinta bala'in saka ta cin abinci yake. Iye, a gidan uwarka ya zama shagon Na'ima? Wato abin da aka kitsa maka kenan, ka rinƙa faɗa, zaka ci ubanka. Bari na shiga gidan, wallahi sai na saka Nasir ya kore ka daga shagon nan. Daga haka ta fito daga shagon, Safiya na danna wa Isuhu zagi. Zagi tare da dumbuzar garin kwakin da ke cikin buhu. Ta ɗura a bakinta don kamar ta ci babu haka take ji. Ba wanda ya yi sallama a cikinsu suka shiga gidan. Ina zaune a tsakar gidan ina yi wa Zahira kitso, su Nadiya su kuma suna cin shinkafa da miya da kifi. Nasir kuma ya shiga ɗakina ya yi wanka don ya canza kaya ya ƙara fita. Don Tijjani ya nemo masa irin aikin da yake yi a wani kamfani. Duk da albashinsu ba yawa gare shi ba. Haka Nasir ke fita da sassafe, idan sun samu break sai ya dawo gida ya ci abinci ya ƙara watsa ruwa ya fita. Ba zai dawo gidan ba sai wajen 10 dare. Dawowar Nasir da siyar masa da gidan da su Umma suka yi, sai da na yi da gaske Nasir ya iya fawwala wa Allah komai, dan sosai yayi rashin lafiya gidansa. A ranar da Umma ta je gidan Tijjani take sanar masa da sun siyar da gidan. A ranar Tijjani ya nemi gidanmu ya zo ya kuwa tarar da Nasir a gida. Sosai ya nuna jin haushinsa da Nasir ya bari suka cutar da shi. Bai ɗau mataki ba, har korar Hajara yayi niyyar yi, ya bata kuɗin mota ta koma Kalaba wajen Lami ko Safiya. Nasir yayi ta roƙonsa akan yayi haƙuri kar ya kore ta. Tausayin Nasir ya sa ya nemo masa aikin da ƙyar da albashin da ba wani yawa gare sa ba. Amma ya gwammace ya rinƙa fita ɗin da ya zauna haka. Na'ima na ɗaukar nauyin shi da yaransa. Na'ima kuwa buɗi take samu ta ko'ina, don har ƙaton fili ta siya da sunan Walid. Tunda Nasir yayi ramar siyar da gidansa da su Umma suka yi, bai ƙara maida jikinsa ba. Ni kuwa daga ni har yarana mun yi shar da mu.
Ban taɓa tunanin zan ɗan yi ƙiba a rayuwata ba, sai yanzu zan iya rantsewa ban taɓa ji na a cikin kwanciyar hankali ba tare da fargabar komai ba sai a yanzu da babu Umma da Safiya da ke ɗaga min hankali. Ashe zan taɓa tsintar kaina a ciki? To masu sauraro, bari mu dakata.